بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan cibiya ta iyalan Annabi, Hauzatu Baqir Ulum, a wannan katafariyar Husainiya ta Rasulul A'azam, a wannan gari namu Tumbin Giwa, Kanan Dawo gari. Yau ma dai ɗaliban darasin ilahiyat sai dai ku ƙara haƙuri saboda zama na musamman, kamar yadda su ma 'yan BBC suka kiraye shi shiri na musamman. Tun ma yau muna da zama na musamman don mu mayar musu da martani na gaskiya a kan kutungwila da makircin 'yan mulkin mallaka da aka tsara wajen ganin an yi wa addinin Musulunci kutungwila. Kamar yadda labari ya yadu jiya 5 ga wannan wata na 10 a wannan shekara ta 2019, an saki, ko da yake fira ta BBC a nan a kafar BBC wajen minti 7, sharhi da bayanai ya ɗara wanda aka ɗan saki a cikin bidiyo clip wanda shi ya fi yawo a media. Daga baya yau Malam Muhammad ya turo min na wancan ɗin wanda ainihin BBC ta saki a jiya da ƙarfe 7, abin nan 6:30 zuwa 7, program ɗinsu na safe, wanda ba nan ba ne. Malam Awal Bauchi shi ma da muke magana da shi ya ce ai wannan ɗin kusan duk yarurrukan da BBC take gabatar da shiri ta kaddamar da shi, wanda ke nuna wata mu'amara ne, wani makirci ne, wata makarkashiya ce ake son a yi wa Ahal Baiti da Shi'a, mabiya Ahal Baiti a duniya, saboda irin tasirin da arba'iniyat na Imam Husaini yake da shi. In kun lura, jiya saura mako 2 daidai 40. Yau saura nawa? Yau saura 13 ga wata za mu je 40. Kuma zaman 40 na Imam Husaini yana cikin zaman maki na musuluncin da kusan a duniyar yau babu wani majalisi da yake ɗauke da ainihin, wato yake da ɗauke da al'umma ta musulmi a yi shi cikin farin ciki da ƙauna da soyayya kamar wannan majalisi ɗin. Kenan wannan ɗin shiri ne na musamman. To kuma ya zo a irin wa'annan lokutan da 'yan gwagwarmaya na siyasa, musamman waɗanda ake cewa khatul muqawama, wanda 'yan Shi'a suna gaba-gaba, ba 'yan Shi'a kaɗai ba ne. Misali Falasɗinawa ai ba Shi'a ba ne, amma khatin muqawama shine gwagwarmaya ta samun 'yanci da kuɓuta daga makirci da kutungwilar ƙasashen yamma da ƙoƙarin mutum ya fita daga taba'iyya da irin makircin ta'addancin da waɗannan mutanen suka shimfiɗa. To yana samar da nasarori, musamman irin abin da Saudiya ta kasance tana yi a Yaman tsawon shekaru sama da shekara 4, Tana kashe yara da mata, tana dukkan ta'addancin da ta ga dama ba tare da tsangwama ba. Majalisar Ɗinkin Duniya da dukkan wa'annan masu da'awar 'yancin ɗan adam sun yi tsit. Sai a 'yan kwanakin nan wa'annan Yamanawa suka sajjala wata nasara gagaruma. Ɗaya daga cikin nasarar shine wannan harin da suka kai wanda ya tarwatsa matatan mai, wanda fiye da rabi ko kusan rabin abin da Saudiya ke samarwa aka rusa shi. Sannan kuma har wala yau sun yi gaman gambiza, sun tattara mutane, sun yi ƙoƙarin kai hari. Allah subhanahu wata'ala ya ba Yamanawa sa'a, suka samu ganima, sun kama sama da mutum 2,000 na Saudiyawa, suka kwashe tarin makaman da aka zo da shi. To wayannan nasarori kuma mutanen Houthi 'yan Shi'a ne, yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga masa hankali. Sannan a Irakin ma shugaban firaministan Iraki ɗan Shi'a ne, wanda Abdul Mahdi, yana ɗaya daga cikin wanda yake amincewa da abin da suke ce mata safkatul qarn, wani abu da Trump ya zo da shi da Saudiya wajen haɗaka domin a karya duk wani tsari na neman 'yanci, wanda a ƙarshe yana komawa ga hidiman Yahudawa ne da hidiman mulkin mallaka. To sai ya zama na mutumin nan bai amince ba, sun so su haɗa shi faɗa da irin yaƙi, sakamakon an kawo musu 'yan ta'adda na Da'ash a cikin garinsu, yaƙi ba su dama. Iran ita ta taimaka musu wajen karya wannan mamaya ɗin. Mu 'yan Najeriya mun san irin mamayar da Boko Haram suka yi. To na can ɗin ya dama wannan ya shanye, tare da cewa Iraki ba ta kai rabin rabin mutanen Najeriya ba, amma irin kutungwila da makircin da aka je mata da shi ya ninninka irin wanda 'yan Boko Haram suke da shi. Kusan 'yan tsiraru ne in ana maganan can. Sun shirya, sai zama na bawan Allah nan da ya zo, tare da cewa shi ma ba wai Iraki ba gwamnatin musulunci ba ne, to ya ƙi amincewa da abubuwa da dama. Ya yi alaƙa da irin su Rasha, ya yi alaƙa da irin su China, yana karɓan makamai da ire-iren wannan, wanda wannan ya fusata su, su suka zuga wayannan matasan irin wayannan matsalolin da suke damun kowace ƙasa a duniya a yau na tattalin arziki, wanda da gaske ne Irakawa talakawa suna da haƙƙin su nemi haƙƙi, amma sai su wa'incan mutanen suka shiga. To duk abubuwa ne wanda yana da alaƙa da siyasa. BBC, kamar yadda za mu sa muryarsu, sun yi ƙoƙarin su ƙirƙira cewa kasan ɓangaren larabcinsu ne ya gano wannan ɗin. Bincike ne suka yi na tsawon shekara kan abin da ya shafi ci da gumin wasu. Akwai malamai masu abin da ya shafi, kamar yadda dai za ku gani, wasu iddi'a'at wanda za mu sa, amma wannan kamar muƙaddima ne, kuma za mu yi ƙoƙarin tattauna tafasil da maganar da mu aka ɗaura ma'ana. Sai dai kiran da zan yi ga su Hausawa waɗanda suke gabatar da Kismul Hausa, ɓangaren Hausa na NBBC, gaskiyar lamari ƙasanmu ba za ta ɗauki irin waɗannan shiga siyasar duniya da Burtaniya suke ƙirƙiran makansu ba. So da kansu sun ce shirin nan an yi shi ne a ɓangaren Larabci, su suka ƙirƙira abinsu. So da yawa akan nemi a kawo mana rikicin Middle East. Mu 'yan Shi'a a Najeriya ba mu shiga wannan rikicin ba. Shi'ancinmu muke yi, aƙidanmu muke yi. In kana son kai wani sharri, ka ƙulla shi a can gurin, bai kamata ka zo mana irin wannan sharrin nan gurin ba. Sakamakon tattaunawa da wasu daga cikin 'yan uwa suka yi, suka ce lalle ya kamata mu gayyato ma BBC nan ne, to ba za su zo ba. Amma an sami wakilinsu na Kano wanda shi gabatar da wannan rahoton, an yi magana da shi akan cewa lalle muna da haƙƙin mu ɗan martani akan abubuwan da kuka faɗa. Kuma BBC tana cikin wanda take toye mana haƙƙi. Duk lokacin da aka yi wani abu da zai zama tir da zai ɓata wa shi'anci suna a Najeriya, za a ga su ne kan gaba wajen ɗaukar rahoton. Amma duk lokacin da aka yi wani abu mai kyau, Wani abun da zai wanke shi'anci ya gyara mishi fuska, sai ga BBC ba ta zuwa. To mun musu korafi akan haka nan, la'alla wannan ne yasa suka ce gobe, jiya kenan, kaman ran Asabar ɗin nan za su yi fira da ni ƙarfe 10. Na jira sa 10:30 ba a kira ba, an ba su wayata. A ƙarshe na tattauna da wancan, ya ce mu ɗan ƙara ba su dama. Yana nan 11 ko sai ga kira. Mun yi fira ta wajen minti 8 ne, amma sun sa minti 3 da tare da rahoto, wato dai bai fi kamar minti 2 ba wanda aka sa a cikin firar. To amma dai mun gode da wannan ɗin, saboda ko ba komai sun ɗan ya fito wani abu dangane da abin da ya shafi haƙƙin cewa lallai mu a shi'anci ba mu yadda da yin mutu'a da ƙananan yara ba, kamar yadda wannan saƙon aka so a nuna 'yan shi'a kuma malamai suke cewa. Ba zan cika ku da bayani ba, zan samu ku muryar ku ji, saboda sannan mu ji shin wannan shi'ancin ne kuma wai akan shi'ancin nan da ake ƙoƙarin suka a nuna cewa dan ya zo da maganan mutu'a daga shi'anci ne ko daga asalin musulunci ne. Amma da yanzu ko biyo mu mu saurari BBC.
To wani bincike na sirri da sashen Larabci na BBC ya gudanar a biranen Bagadaza da Karbala, waɗanda suka ƙunshi wasu daga cikin muhimman wurare masu tsarki ga mabiya aƙidar Shi'a, ya bankaɗo wani sirri game da yadda wasu jagorori ke cin zarafin yara, musamman ma mata ƙanana, ta hanyar lalata da su. Wasu da ke kiransu malaman musulunci ne ke renon yara mata tare da yin kasuwanci da su a ɓangaren lalata da sunan auren mutu'a, wanda akan yi shi na ƙanƙanin lokaci. A irin wannan yanayi namiji zai iya biyan kuɗi domin samun mata ta wucin gadi, sai dai wasu malamai na amfani da hakan a matsayin wata sana'a ta samun kuɗi. An naɗi wasu malamai ta kamara ta ɓoye suna gudanar da irin wannan sana'a tare da wato baiwa masu ɗaukar irin waɗannan yara shawarwarin yadda za su yi da mu'amala da su waɗannan mata na tsawon lokacin auren. Ta yiwu ba za ku ji daɗin wasu abubuwan da ke kunshe a cikin wannan rahoton da muka fassara ba.
Nan ne ake kira Khandamiya a tsakiyar birnin Bagadaza, wurin da ya kasance ɗaya daga cikin mafiya mahimmanci ga 'yan mazhabar Shi'a. Miliyoyin mutane kan ziyarci wannan wuri a kowace shekara, kan kuma titunan da ke wannan wuri ofisoshi ne da ake haɗa aure. Sai dai wannan wuri na ƙunshe da wani mummunan abin da ake ɓoyewa. Mun ji labarin cewar malaman Shi'a na haɗa wata alaƙa mai cike da ruɗani da ake kira auren mut'a, wanda ke baiwa namiji damar samun mata ta wucin gadi. Wannan al'ada dai haramtacciya ce a ƙasar Iraki. To amma kuma mun samu hujjoji da ke nuna cewa ana amfani da wannan dama wajen mayar da ƙananan yara mata kamar wata haja. Zai yi wahala ka iya tantance yawan yadda wannan al'amari ke faruwa. To amma kuma takwas daga cikin malaman da muka yi magana da su sun ce suna wannan sana'a. Sayyid Ra'ad na ɗaya daga cikinsu. Mai ɗaukar mana rahoto ya ce masa ya haɗu da wata yarinya mai shekara 13 kuma yana son ya tara da ita kamar yadda addini ya tanada. Amma kuma yana son auren ne kawai na tsawon rabin sa'a. Bayanan da muka ɗauka na cike da hayaniya. To amma dai abin da babu ko shakka, Sayyid Ra'ad ya ce tarawa da yarinyar ba abin damuwa ba ne.
Sai ka kula kada ka raba ta da budurcinta.
A cewar malamin bai halasta a yi tarawa irin ta aure da budurwar ba, sai dai ya ce za a iya yin wasanni da ita, sai ya ci gaba yana bayanin yadda abin yake.
Za ka iya kwantawa tare da ita, za ka iya shafa jikinta da mamanta, amma ba za ka sadu da ita ta gaba ba. Amma za ka iya shigarta ta dubura, kawai dai kada ka sadu da ita ta gaba, domin kada ka raba ta da budurcinta.
Daga nan sai muka tafi Karbala, inda nan ne wuri mai tsarki mafi girma ga 'yan Shi'a. Kamar yadda yake a Khandamiya, nan ma akwai ofisoshin da malamai ke haɗa aure birjik. Ɗaya daga cikinsu ana kiran shi Shak Salawi, wanda ɗaya ne daga cikin dakarun wata ƙungiyar 'yan Shi'a wadda aka fi shakka a ƙasar ta Iraki. Wakilinmu da ke aiki ta ƙarƙashin ƙasa ya nuna masa kamar cewa ya haɗu da wata yarinya 'yar shekara 12, inda ya tambayi Shak ɗin ko yana da tabbacin cewar babu komai idan ya sadu da ita.
Eh, daga shekara 9 zuwa sama babu komai.
Shari'a ta amince cewar babu matsala.
Mun nuna waɗannan bayanai da muka naɗa ga wani ƙwararre akan shari'ar addinin Musulunci, Ghaith Tamimi, wanda shi ma wani babban malami ne da ake ji da shi. Ya tsere ne daga Iraki bayan da ya soki lamirin ɗabi'un wasu jagororin addini a ƙasar.
ما يقول هذا الرجل جريمة يجب أن يعاقب.
Abinda wannan mutumin ke faɗi babban laifi ne wanda doka ta tanadar wa hukunci.
Ghaid ya ce wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa yake adawa da wasu shugabannin addinin.
هذه الأحكام بشعة وغير أخلاقية ولا يمكن أن تصدر.
Na lura cewa wasu daga cikin irin waɗannan dokoki akwai rashin imani a cikinsu, kuma sun yi muni, kuma da ganinsu dokoki ne waɗanda ba Allah ne ya sharɗanta ko kuma wani ɗan adam mai imani ba.
Bayan shekara 15 na yaƙe-yaƙe, akwai kimanin mata miliyan 1 da suka rasa mazajensu kuma suke faɗi tashin ganin yadda za su tallafa wa 'ya'yansu a ƙasar ta Iraki. Gidajen matalauta inda babu wani namiji da zai tallafa musu, aurar da yara ne kaɗai mafita, wanda hakan ne kuma ke sanya mata da kuma ƙananan yara mata ke faɗawa sharrin manyan malamai masu ƙarfin iko. Na haɗu da wata mata da za mu iya kiranta da Rim. Mijinta ya mutu ne sanadiyar wani harin bam da ƙungiyar IS ta kai. Ba kuma da daɗewa ba sai ita da 'ya'yanta suka rasa mahallinsu, inda suka koma hannun wani malami mai bayar da sadaka.
بصراحة وافقت، ما ترددت.
To be honest.
Amma sai ya nemi ni da auren mutu'a. Sai na amince. Na amince. Amma ba haka na so ba. An tursasa ni ne saboda kawai na rayu.
Bayan wasu watanni, Rim ta ce malamin ya ringa bayar da ita ga abokansa yana karɓar kuɗi.
بالجنس العنف أكثر شيء. Abin da suke so shine saduwa ta rashin mutunci. Na riƙa jin cewa tamkar ana cin zarafina ne. An tursasa min. An yi mini fyaɗe.
Malaman dai sun shaida mana cewa auren mutu'a wata hanya ce ta taimakon mata marasa ƙarfi. To amma kuma labari irin wannan da ke fitowa daga Rim na nuna cewa ana cin zarafinsu ne ta hanyar lalata da su bisa hanyar da bata dace ba. Mun nemi jin martanin Sheikh Salawi, to amma kuma ya ki cewa komai. Sayyid Ra'ad kuwa ya musanta cewa yana haɗa auren mutu'a. Dukkaninsu sun ce mabiya Ayatollah Sistani ne, ɗaya daga cikin manyan malamai na aƙidar Shi'a. Mun kuma gabatar da abubuwan da muka gano zuwa ofishinsa, inda ya fitar da wani bayani yake cewa idan har ana aikata hakan kamar yadda kuka rawaito, to muna Allah wadai da hakan. Auren mutu'a ba hanya ce ta ƙasƙantarwa da kuma cin zarafin mata ba. Rim ta samu nasarar tserewa daga hannun malamin da ta tsinci kanta a hannunsa, to amma har yanzu tana cikin damuwa.
عندهم بس المرأة كهيئة كحيوان. A wurinsu mace tamkar kaya ne, idan suka gama da ita su cire su jefar. Ba su kallonta a matsayin mutum, kamar dabbobi suke, su cinye tsokar su zubar da ƙashi.
Rahoto na musamman kenan a kan binciken da BBC ta gudanar. To yanzu agogo a Najeriya na cewa ƙarfe 7 saura minti 16, haka yake a jamhuriyar Nijar da kamar.
To wannan shine rahoto na musamman, mu ma raddi na musamman. Burtaniya ba za mu iya mantawa da duk wata kutun gwila da ake shirya wa addini su ne akan gaba ba. Kowa ya san wannan ƙasa ta yi fice a wajen shirya ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. To yanzu mu ba magana za mu yi tun da ba a Iraki muke ba, tafasil na irin waɗannan shaidar zur da suka kawo ba mu da amincewa akan abubuwan da suka faɗa. Na farko, ɗazu-ɗazun nan a Facebook sai gashi wannan wanda suke ce ma babban malamin Sheikh Al-Ghaith At-Tamimi, wanda an nuna shi a video clip, shine mai fashin baki wanda ya yaƙi wannan malamai saboda rashin mutuncin malamai da ƙa'idojin da aka sa, wannan ne ya sa ya gudun hijira. To sai ga hoton shi da mata kusan tsirara. Yanzu haka ina da wayannan hotuna da bayanai da ya bayyana cewa mutumin nan addinin ne gaba ɗaya kusan ya bari, ya tare a Ingila, yana yaƙan malamai, yana yaƙan Iran, yana yaƙan duk wani khatti An siye shi ne da gaske ne, ya yi karatu kaɗan ko shekara 4 a makarantar addini, hadda yana sa rawani, sai kuma gashi lokacin da ya kusan yanke gemun, ga mata tsakaninsu a fak da sauransu da hotuna. In kuna son ku ga wannan, suna nan, ta yiwu Malam Muhammad ya samu ya tuttura, kowa ya samu. Na gama wasu group din na WhatsApp sun tura. To ire-iren waɗannan abubuwan da za a iya kawowa wanda suna nan na sharri, ko a ɗazu a WhatsApp na gani har wala yau cewa Vatican sun fitar da miliyoyin kuɗi ne, miliyoyi, sakamakon muzaharorin da ake yi na manya-manyan fada-fada waɗanda kun san a ƙa'idarsu a addininsu ba a aure ko? Wai Annabi Isa bai yi aure ba, saboda haka sai mutum har ya gama rayuwarsa bai yi ba. To cin zarafin yara tun daga ɗan shekara 3, mace ko namiji suna iya mata fyaɗe ko su yi mai fyaɗe har zuwa 'yan 13, 14, yana nan bayanin shi ma. Amma BBC ba ta ɗauko wannan ba. Babu wasu al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu wajen kangarewa zina da yin tar da ita kama al'umma Shi'a. Babu. Za ka samu, ta yiwu ka samu raunin ɗan Shi'a a ko'ina, amma ba a zina ba. Saboda me? Saboda mu za mu gani kamar yadda za mu ga nassi cewa lamana ha Umar anil muta'ati lam yazni illa shaqiyyun. Da ba don Umar ya hana auren mutu'a ba, da ba mai yin zina sai shaqi. Su wannan ɗin da suka kawo mana BBC suka shigo da shi ƙasar mu suke so. Ita matan na lokacin da ta tambaye ni tambayoyin da ta yi min kamar haka, bayan ta yi magana akan asalin mutu'a wanda ta sa, na ce ita ko Rabiya ce ko ya sunanta, wanda ta fira da ni ta BBC wanda aka sa ɗazu da safe, cewa ya maganan mutu'a, na yi maganan hukuncin shi duk musulmi. To a cikin tambayoyin da ta yi min, ta yi maganan suwaye waliyai, na ce iyaye, musamman karama ce. Kun yarda da aure da karamar yarinya? Na ce a'a, karamar yarinya duk da cewa a fiqhu Shi'a da sunna cewa aqad za a iya yi da karamar yarinya, amma halaccin jima'i baya yiwuwa sai idan jikinta ya girma ya kai lokacin da za ta iya tahammuli. Wannan ba ka'ida ta shekaru ba ne. Duka malamai a yanzu sun tafi akan cewa sai idan jikinta ya yi ƙwarin da za ta karɓi jima'i ne, in ba haka ba haramun ne ka sadu da mace ko da aurenka na dindindin ne, balantana na mutu'a. Sannan macen da take budurwa, musamman karama, wajibi ne sai an waliyinta ya aurar da ita. Wato ba zai yi wani ya aurar da ita ba sai wa mahaifinta ko kakanta ta wajen uba. Duk wayannan sharuɗin na gaya mata. Sannan ta yi maganar malaman nan, na ce ai a bidiyo clip ɗin da ganin su yanzu wannan da suke cewa sai da ra'ad wani ɗan iska ne, za a gan shi yana shan taba a gefe, da ganin shi kaga ɗan tasha, la'alla kawali ne. Shine wannan da yake maganan zuwa mace ta dubura su waye waye. Na ce wa'annan mutanen, hatta wancan da kuke gani mai rawani yana zaune a titi yana shan ko giya ce ko menene a hannun shi ko ruwa ba mu sani ba, da ake nakalto shi. Na ce wannan baya masala malaman Shi'a. Ta ce yaya? Na ce saboda ai na rayu a duniyar Shi'a, na yi karatu a cikinsu. Na ce mata shekara ta 10 a hauza a kum, don haka mun sani wa'annan da kuka je kuka yi fira da su ba malamai bane yadda ku kuke faɗi. Don kawai kowa aka same shi a titi ana fira da shi da Larabci, shi kenan ya zama malami, alhali yaran su kenan. To a taƙaice dai wayannan abubuwan da suka faɗa a nan, saboda na ga 'yan salafiya da 'yan izala suna ta murna suna yaɗa wannan, shine zan ce musu yaro bari murna karanka ya kama zaki. Saboda idan ku kuna magana ne akan abin da shari'a ta halatta shi ya tabbata a tarihi, to bari in tuno muku baya, tuna baya shine roƙo dangane da Malam Faruk.
Da hoton Sheikh Dahiru Bauchi da ƙaryar wai ana yi mai sujjada. To Allah ya fara sakawa 'yan ɗariƙunmu da sharrance-sharrancen 'Yan izala wanda suke yi mana. Dan ga Sheikh Umar Faruk da ke garin Sokoto, wanda aka fi sani da mai rikiya, a ɗakin matar aure tsirara haihuwar uwarshi.
Bidiyo kilif ne gashi.
Suna kallon shi tsintir, ba sharri ba kuma ƙage. Wanda ke shakka ko yana ganin kamar ƙage ake mai, zai iya zuwa wurin 'yan civil defense na garin Sokoto don ya tabbatar da haka. Kowa ya san Sheikh Umar Faruk yakan ma ɗauke maudu'ai akan ɗariƙunmu, ya buga littafi ya riƙa sayarwa, yana yaɗa sharance-sharancen su dai, wanda ya san izala ba sai an mai ƙarin bayani ba akan sharurrukan da suke ma 'yan ɗariƙa, da gaske ana ma wani sujjada ko shehunanmu ana musu bauta da sauransu dai. To kwana-kwanan nan ma ya saki wani littafi mai suna wai mutu'a tarkon 'yan shi'a. To yaudara da ainihin cin amanar matan aure na mutane, a baka mace akan cewar za ka yi mata magani, kuma sai a waye gari kana zina da su. Shi kuma wannan ko me Sheikh Umar zai kira shi, ko me zai sani suna, gashi nan dai kuna gani da gemu kan gadon sabuwar amaryar wani bawan Allah, zindir haihuwar uwar shi. Mai kokonto ko shakka, Sokoto dai ba sama take ba. Lallai mun ga yadda izala take zahiri, mun ga zahirin irin sunnar da suke ta ƙoƙarin cewar za su tabbatar da sunna, su ainihin kori bid'a. To bid'ar ba mu san irin wanda za su kora ba. Tur gashi nan dai kuna kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cin amana ya kai inda ya kai.
To wannan kaɗan ne daga ciki. A 'yan kwanakin nan an yi rahoto, in ba ku manta ba, akan wata makaranta ta suma a Kaduna. A Kaduna aka samar da wannan makarantar, wacce aka kama ko kuma an kama shugaban makarantar, wani basalafe wanda da sunan tarbiyya. Shi ba zan kawo shi gaba ɗaya ba, amma saboda ku ji.
Jihar Kaduna ta kammala tantance adadi da kuma shekarun yaran da aka gani a makarantar nan ta yankin Rigasa da ke kirarin koyar da ilimin addini ga yaran da aka gansu ɗaɗɗaure da mari hannu da ƙafa a wannan gida. Kwamishiniyar kula da harkokin mata da walwalar al'umma da ci gaba a jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Muhammad Baba, ce ta yi wa Muryar Amurka karin haske a lokacin wata ziyara cikin wannan dare na Juma'a zuwa inda aka tarke waɗannan yara.
Sunana Uzair Salihu, shekara ta 13.
Yaushe aka
Shekara 2 suka ce baya. Ana duka sosai kuma ana wayar luwaɗi. Ɗalibai ne.
Cikin ɗalibai yan uwanku?
Eh.
Amma kuna gaya malaman?
Muna gaya musu, amma ba ɗaukan mataki.
To me yasa iyayen ku sun zo ba kwa ba su labarin abin da ke faruwa?
To wannan saboda ba ni da isasshen lokaci, wannan bai daɗe ba akan irin wa'annan baɗala ɗin. Amma mu ba ma cewa gaba ɗaya wannan aƙidar 'yan salafiya ce. Muna jingina wa Malam Faruk, Umar Faruk, shine fasiki, shi fasikancinsa. Kamar yadda wannan da suka buɗe wannan makaranta suka tara yara suna luwaɗi da su, dan an yi firan an saki wannan a Kaduna. Sunan makarantar Abu Hanifa na hadda Ƙur'ani, kuma kowa ya san su suke sa irin wa'annan. Su don haka, don a zo a yi sharri, aƙidu da hukunce-hukunce na fiƙihu a littattafai suke. Shi menene aƙidanmu, menene hukuncin wa'annan auren a littattafai? Kuma shin an taɓa yin shi a musulunci ko ba a taɓa yi ba auren mutu'a? Menene ra'ayin malamai dangane da mutu'a? Wane ne ya haramta auren mutu'a? Wa'annan kaɗan ne daga cikin ansoshi, saboda idan ka lura da irin bayanin BBC, suna ƙoƙarin su kawo wani tarnaƙi ne, su nuna cewa wani abu ne da 'yan shi'a suka ƙirƙire shi, har dan ƙarya wai Iraki auren mutu'a haram ne a Iraki. Ko a Najeriya ba haram ba ne, balantana a Iraki. Da mafi yawan mutanen Iraki shi'a ne. Auren mutu'a yana da asali a musulunci, amma kafin in shiga bayani Dangane da hujjoji, sai in yi magana a taƙaice a nan dangane da shin dawa ake yin mutu amma sannan suwaye waliyai akan mutu. A wannan Tahrir Wasila ne akan aure gaba ɗaya, Kitabun Nikah, juz'i na 2 na Imam Khomeini, faslun fi auliya il-aqd. Za ka sami wannan bayanin a shafi na 227. Mu a wajenmu aure kowane iri ne yana da buƙatan suwaye suke iya zama waliyai dangane da ƙaramin yaro ko ƙaramar budurwa ko mutumin da tun yana ƙarami ya tashi ba ya da hankali har ya girma. To irin wa'annan mutanen dukansu suna buƙatan walici, suna buƙatan waliyi. Yake cewa lil abi wal jaddi min tarafil abi, uba da kaka, kakan kuma na ɓangaren uba ba na ɓangaren uwa ba, Abul ab kenan, kakan baba, fasa'idan, wato baban baba har sama, wilayatun ala saghir wa saghira, su suke da wilaya, walici na aurar da ƙaramin yaro ko ƙaramar budurwa, ba malamai ba. Dan ta tambaye ni matan nan kan cewa su waye ke da haƙƙin aurar da yara. A nan gurin sun ce malamai. Ba wani malami da yake da haƙƙin ya aurar da 'yan wani, ya je ya aurar da budurwa. A ina nan gurin, a ina aka faɗi saboda kana malami sai ka zama waliyi? Ya ce a wannan abu ne na uba ko kaka. Kuma walicin akan ƙaramin yaro ko ƙaraman mace ne, yarinya, wal majnunul muttasil jununuhu bil bulugh, haka nan mahaukacin da tun yana ƙarami ya ci gaba da hauka har ya girma ya balaga. Ya ce a mas'ala ta biyu, laisa lil abi wal jaddi lil abi wilaya alal balighi rashid. Wannan shine fiqhun mu. In mutum ya riga ya girma, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wabtalul yatama, ku bincika marayu, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku yi bincike, in kuka fahimci sun zama baligai rashidai, to yanzu ba ka da haƙƙin ka danne mai dukiya ya zama ƙarami ka sarrafa shi. A'a, wannan shine haƙiƙanin koyarwar addini, haƙƙin ɗan adam. Lokacin da mutum ya zama yana ya san ciwon kansa, ya girma, ana tuhumar musulunci da takura yara da hana su. A'a, musulunci ya ba da wannan 'yancin cewa lokacin da mutum ya riga ya girma, takalifi ya hau ya sauka akan kula da shi dangane da babansa. Ba daga balaga ba, a'a, sai ya zama baligi rashidi. Shine a nan gurin Imam yake cewa laisa lil abi wal jaddi lil ab wilaya ala al baligi rashid. Uba da kaka ta ɓangaren uba bai da walici akan baligi rashidi, wala alal baligatin rashida. Wannan ba namiji kaɗai ba ne, saboda a nan gurin lokacin da aya ta zo ba ta keɓe mace ko namiji ba. Haka nan baliga rashida, sai dai malamai suka ce iza kanat ba, idan baliga rashida ce kuma bazawara. Wa amma iza kanat bikran fa fihi aqwalun. Baliga rashida fa ba wa'annan 'yan ƙananan yaran da wa'annan mutanen suke mana sharri ba a BBC. Mace babba kamar 'yan jami'a, kilan tana da masters, ta kai shekara 30, irin wayannan manyan matan, ba wai 'yan shekara 18 kamar yadda su Turawa suka faɗa ba, a'a, babba sosai, ita ake cewa baliga rashida. Ya ce to idan bazawara ce ta taɓa aure, to babu tantama akan cewa nan ta mallaki haƙƙinta, ta san ciwon kanta, bayan da za a yi wani namiji ya yaudare ta. Saboda haka iyaye ba su da walici a kanta, yanda namiji ba su da shi, yanda zai iya zuwa ya auren shi ba tare da sai ya nemi izinin su ba, haka ita ma. Wannan fiƙihunmu ne. Yace ba ta da wannan idza kanat, wa amma idza kanat bikran, amma idan budurwa ce fa fihi aqwal, akwai saɓani a tsakanin malamai.
Wasu suka ce tana da istiqlaliha wa adamul wilaya lahuma alaiha. Suka ce tana da yancin ta zama ta mallaki haƙƙin kanta, su iyayen guda biyu ko kaka ko uba ba su da wilaya a kanta, la mustaqillan wala mundamman, ba su da wilaya a matsayin su su kaɗai, ba su da wilaya a matsayin a haɗa su, ya zama na wato su ba su da haƙƙin su aurar da ita sai da izininta, ita ma ba ta da haƙƙin ta aure sai da izinin su, shine mundamman. Wastiqlalihima wa adami sultanati wa wilayati laha kazalik, hakanan ta zama suna da istiqlali ko su zama suna da sulta a kanta, akwai saɓani duka. Wata shirik, duk wannan bayani ne. Wannan na kawo shi a misali ne domin me? Domin in kawar da maganar da NBBC suke nunawa na cewa ƙananan yara kawai wasu malamai suna aurar da su kamar yadda suka faɗa. Sannan asalan mu a wajenmu ko da budurwa babba ce, ko da budurwa babba ce, makruhi ne yin mutu'a da budurwa. Wannan fiƙin Imamu Sadiq ne na Jawad Mugniya, juz'i na 5, za ka samu wannan bayanin a shafi na 244. Yake cewa yukrahu tamattu'u bil afkari, yukrahu tamattu'u bil afkari, makruhi ne yin mutu'a da 'yan mata. Amma ga wani nan ya gina akan cewa wannan yana cikin malaman da suke karatu a Najaf, duk da asalin shi balabane ne, suna cikin ɗaliban da Najaf ta Iraki ta yayi. Yake cewa yukrahu tamattu'u bil afkar, amma ziwaji bihinna dawaman famandub. Makruhi ne kai auren mutu'a da 'yan mata, kuma wannan 'yan matan ko da babba ce, amma auren dindindin da su to kuma mustahabbi ne shi. Qala sahibul hada'iq, cikin manyan malaman mu da daddu, yake cewa su'ila al-imam Sadiq alaihi salam anil mut'a, an tambayi Imam Sadiq dangane da yin auren mutu'a, fa qala inna amruha shadid. Al'amarin auren mutu'a fa yana da tsanani, don haka sai ka kiyaye dokoki da doka da oda, ba haka kawai ake yin shi kamar yadda NBBC suke tuhumin mu, suka kirkiro wasu yin iska 'yan tasha da sunan malaman Shi'a, suna iya faɗin irin wannan kalmomin na batsa, suka zo suna yaɗawa a nan don kawai siwa 'yan mulkin mallaka aiki. Wannan ba zai iya kare shi an ci ba. Imamunmu Imamu Sadi ya ce inna amruha shadid fattaqul abkar, al'amarin auren mutuwa yana da tsanani, don haka ku kiyayi 'yan mata in za ku yi, ko da da izinin iyayen, balantana kuma a zo kamar yadda kuka ji bai halatta budurwa a yi auren mutuwa da ita sai da me? Sai zai izinin waliyinta, mahaifinta. To ta tambaye ni matar a cikin tambayoyin da ba su sa ba, wanda malam na ɗauki wani, ita muryarta dai bai fita, zan baka ko da haka ne tunda an ji wasu tambayoyin kasa na minti 8 ɗin. A cikin abin da ta tambaya cewa to wai uba zai yarda da wannan, dan na ce sai da izini, ya san shi za a aurar da ita na ɗan wucin gadi na wani lokaci, sai na ce maslaha ne, ya danganta da maslaha. In ya lura da maslahan da yake bukata, misali ya samu yashi ta rasa samun miji na dindindin, kuma ko dai ta yi mutu'a ko ta yi zina, menene maslahanta? Mutu'a. Kamar yadda za mu gani a auren mutu'a akwai sharuɗa da yawa da mace tana da yanci. Bilhassali ma yancin da mace ke da shi a auren mutu'a kusan ya fi na namiji, saboda in aka zo ɗaura auren mutu'a tana samu ta ƙayyade shi da cewa babu saduwa, kuma bai halatta ya sadu da ita ba. Za mu gani a ƙarshen bahasin nan zan karanto wa'annan sharuɗa da yanda auren mutu'a ‘yanci ne mata suke samu da fawa'id ɗin auren mutu'a a cikin al'umma, da shi za mu cike bahasin mu in zo. A nan gurin da ta tambaye ni haka na ce, wai tare da ya san cewa wannan auren na ƙaramin lokaci ne, na ce so nawa nawa ne iyaye suke aurar da 'ya'yansu ga auri saki? Ba a yi.
Na ce a ƙasan mu ana yi, kaga mutum mawadaci ya je an san ya saki wancan in ya auren akwai yiwuwa. Ni na san wani babban mai kuɗi a garin nan, ba zan faɗi a unguwa ba, yana da matayensa uku, yana da ɗakin da ake ce mishi taƙi zaman aure, sunan ɗakin kenan, saboda tsananin ɗauri sake. Su can matayen su ne iyayen ‘ya'yayensa. To shi wannan shi ba zai ce yana mutu'a ba, amma duk wacce ta zo ta san ba za ta daɗe ba. In ta daɗe kilan shekara 1 ko 2 an sallama ta. Saboda haka sunan ɗakin ta ƙi zaman aure. Amma a unguwar ma za a ga ana aurar da iyaye suna me? Suna aurar da 'ya'yansu a haka nan. Saboda haka kenan wannan ba sharaɗi ba ne. To amma dangane da wasu abubuwa da yake da alaƙa da shi kanshi mutu'a, menene abubuwa? Akwai yake cewa almusawat baina zuwaji da'in wal munqati. Wannan kuma ya kawo shi a shafi na 240, fiqh Imam Sadiq, juz'i na 5. Yake cewa ajma fuqaha'ul mazhab al-ja'fari ala anna az-zawaj ad-da'im wal munqati yashtarikan fi al-umur at-taliya. Yace duka malaman shi'a waɗanda suke bin fiqhin ja'fariyya sun yi ijma'i kan cewa auren mutu'a da auren dindindin akwai abubuwa da suka yi tarayya. Ya kawo abubuwa har 14, ba lokaci, amma na kawo reference, za a iya komawa. Yake cewa na ɗaya daga ciki, labudda fi kullum min huma, dole ne a cikin auren mutu'a da auren dindindin da ake yi wanda aka saba, an takuna mar'atu aqilatan, dole ta zama matar da za a aura mai hankali, baliga rashida, balagaggiya ne, mai cikar hankali a balaga. Amma nan wayannan 'yan tashan da aka kawo da sunan malaman shi'a ake nuna wai wani yana cewa za ka yi aurenta ya karama amma ka kau da budurci ka neme ta ta baya da ire-iren wayannan kalmomin na batsa. Ya dace da wannan bahasin na fiƙin shi'a? La'alla wannan abin da irin su BBC suke, Allah yadda za su tallato shi'anci, saboda lokacin da Saudiya ta yi aiki ta gina mutane lokacin rikicinta da Iran na Middle East, domin abin da yake faruwa kenan, duk lokacin da harka ta siyasa tsakanin Iran da Saudiya ta fito ana yarjejeniya, sai kowa ya dage, sai su baza ma 'yan salafiya su yi mana sharri, su yi wa 'yan shi'a. Dukkanmu nan albarkacin sharrin da Saudiya ta kirkiri ƙungiya mai suna Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya ta dinga yau shi'a, wallahi albarkacin haka muka zama shi'a. To yanzu ma in Allah ya yadda, Allah kaɗai ya san mutanen da za su zama shi albarkacin wannan rahoton na BBC. Yake cewa abu na farko, labudda bi kullum min huma, dole ne mu ba aure a auren da yarinya ya karama a je a ci gaba da rayuwa aure da ita. Dole ne kowace ɗaya a cikin auren mutu'a da auren dindindin, an ta kuna mara'atu aqila baliga rashida, ta zama mai hankali, balagaggiya, mai cikar hankali a balaga, khaliya min jami'il mawani, sannan babu wani abu da zai kange aurenta. Fala yajuzu tamattu'u bil mutazawwija. Kun san suna mana sharri ko su ce muna auren mutu'a da matan aure, irin wa'annan sharrin. Yace fala yajuzu tamattu'u bil mutazawwija wala bil mu'tadda min talaqin aw wafatin. Bai halatta ka auri matar aure, hakanan bai halatta ka auri matar da ke cikin idda, ka yi auren mutu'a da ita. Wannan idda ta saki ne ko iddar rasuwa, wato mai takaba. Ya kakkawo sauran bayani wanda babu lokaci. Sannan ya ƙara a na 10 yake cewa alal mutamatti biha an ta'tadda ma'a dukhuli biha ba'da al-ajali. Alal mutamatti biha, wajibi ne akan matar da aka yi auren mutu'a da ita, an ta'tadda, dole ne ta yi me? Ta yi idda. Wannan sun ce wai wani malami da ya yi da ni sai ya dinga rabawa ni yana kaiwawa Abokanansa ya ɗauka ya ba wannan ya ba wannan, saboda sun tsammani irin abubuwan da ake yi wanda ba za mu iya faɗa ba malam na ƙazanta, saboda zai cutar da a ce wanda ba musulmi ba su ji irin abubuwa. Yau ɗan Salmanun nan yana bayyana irin abubuwa a aikace. Ko yau da safe sa Alhaji ku kuke gaya mun ko cewa sabuwar doka ta fito, sabuwar sekila, cewa mace a Saudiya yanzu za ta iya zuwa hotel, in an ganta da wani ba za a tambaya ba cewa shin mijinki ne ko ba mijinki ba ne, za su iya duk abin da suka ga dama. Wallahi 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 wannan labarin an gaya min na hakikan wanda ya faru da su, kuma wannan labarin ya kai kusan shekara 10. Wata ce cikin irin family friends suke da alaka da familinmu da gidanmu a nan ƙofar Nasarawa, ba sai na faɗi sunanta ba. Ta je irin wannan aikatau da suke a Saudiya, da ta dawo daga Saudiya, a cikin dalilan da ya sa ta dawo suna fira sai zama na ina nan da mahaifiyata tana gaya mata matsala, ta ce ai abin ne akwai tashin hankali, ba za ka iya rayuwa ba. To ɗaya daga cikin labarin da take faɗi mummuna, ta ce wata tsohuwa dattijuwa ce ta neme su su uku, ta ce su 'yan mata dukansu za a ga masu ƙarancin shekaru ne a lokacin, su zo su yi mata aiki, kuma mai kuɗi ce. Suka zo suka ga ba ma wani aiki sosai a gidan, suka yi ta mamakin to yaya mutum ɗaya ai ya isa, ya ta buƙaci har uku. Ba su gane sirrin ba sai da dare ya yi, sai suka ga an zo da ƙarfi kamar za a jijjige ƙofa. Allah ya sa sun kulle ɗakinsu, sai suka leƙa ta windo, sai suka ga samari ne zarata guda uku a gidan. Suka ƙi, sun yi sun yi ku buɗe, suka ƙi buɗewa. A ƙarshe da gari ya waye suka zo suka samu tsohuwa suka ce wallahi ba za mu iya zama ba. Me yasa? Zan a shirye nake in ƙara muku albashi. Suka ce wallahi wasu samari ne. Sai ta ce ai 'ya'yana ne, ai saboda haka na ɗauke ku aiki, kuna Allah ku taimaka mu, wallahi in ba mata a gidan nan kaina suke dawowa. Idan na yi ƙarya akan wannan labarin Allah ya tsine min, kuma wallahi ba za ta yi min ƙarya ba, saboda ba dalilin da za ta yi wannan ƙarya. Irin wa'annan ƙazantar zinal maharim a Saudiya Allah kaɗai ya sani iyaka. Wa'anda ake yi irin wa'annan su ne wai yau za su zo suna sukan Shi'a da irin wannan ƙazantar. Uwa kuma tsohuwar uwa, tsohuwar uwa ita ce har wala yau take gaya mana, ta ce ai wani abu ya faru a ɗaya daga cikin garin, ba sai na faɗi ina ba ne, a dai Saudiyan a lokacin. Ta ce wani kes ne ya bayyana an kama wannan tun lokacin wancan sarkin bayan Fahad Abdullahi Abdallah, lokacinsa ne an yanke wani yaro hukuncin kisa. To daga baya sai bayani ya bayyana menene dalilin yanke mai hukuncin kisa. Yana zaune da shi da mahaifiyarsa a gida ɗaya. A gida ɗaya. Babansu ya rasu. Kawai sai wani lokaci ta dinga jin laulayin rashin lafiya, da ta je asibiti aka bincika sai ta ga ciki. Hau baban ya daɗe da mutuwa. Likita ya ce ciki ne, ta ce a san. To da bayani ya gane sai aka dinga yi mata tambayoyi, ko nawa ne a gidan, ta ce daga ita sai ɗanta. Yanayin rayuwar ta faɗa, ta ce shi ba ma ya zama, yawancin ya fita tun safe aiki sai a zahar yakan dawo mu ci abincin rana, ina bacci ma yake fita. To sai suka zo suka sa kyamara a inda a falon, sai ya naɗi bayanai. Menene bayanin da aka samu? Shine ashe yaron duk lokacin da ta zo suka zo cin abincin rana sai ya faki idanta a cikin ruwan da suke sha lemu, sai ya jefa, sai ya sa mata maganin bacci mai ƙarfi. Idan ta yi bacci sai ya sadu da ita, sai ya gyara ta ya har haɗa ta sai ta tafi. Sai ita tana tsammanin ko mafarki za ta tashi da ita ji jikinta. Lokacin da aka nuna mata sai ta suma.
Shine aka yanke ma wannan ɗan hukuncin kisa. Irin wayannan ƙazantan sai na faruwa ba, kowa ya sani. Amma wai wayannan ne su ne za su zo suna tuhuman ɗan Shi'a da ba za ka taɓa samun al'umma wacce take ƙoƙarin kamun kai, wacce albarkacin hukuncin mutu'a ake magance matsaloli na zinacen zinace kamar al'umman Shi'a ba, kamar yadda za mu kawo musalsali. So a nan gurin kun gani, mace dole sai ta yi idda, ba haka kawai take karabiti ba. Yake cewa wala budda alal mutamatti biha an ta'tadda ma'a dukhuli biha ba'da al-ajali. Dole ne matar da aka yi mutu'a da ita sai ta yi idda bayan inda an sadu da ita in lokacin ya kare. Wala iddata alaiha idza lam yadkhul, in kuwa ba a sadu ba to shine ba idda. Tamaman ka zawjati da'ima, ya ce ba bambanci kamar auren wanda aka aura na dindindin, idan idza ulliqat min gairi tafawutin, in aka sake ta ba tare da bambanci ba. So kenan a nan gurin wannan sharri aka yi mana ko ba sharri ba ne? So wannan misali ne da shi ma za ka iya kawo. Kamar yadda a nan gurin za mu iya kawo misali akan cewa shin menene dalilin da yasa ake aure. Wannan littafin da ke hannuna sunan shi Qawanin al-Ahwali Shakhsiyya Wifqan lil Fiqh al-Ja'fari na Sheikh Muhsin Ali Usfur. Gashi a shafi na 87 yake cewa al-fawariq bain al-aqd ad-da'im wal munqati, bambanci tsakanin auren dindindin da auren mutu'a. Amma da ta 233 yake cewa al-gharadul asali fi ziwajil mutu'a, hadafi na asali a auren mutu'a da shari'a ta zo da shi ta kawo shi ne domin magance matsalar sha'awa, al-istimta'u wa kasru sha'awa. Shi yasa ma kalmar mutu'a kamar yadda za mu gani a aya ta 24 na suratul Nisa'i daga Alqur'ani ne, istilahi Qur'ani ne. Abu biyu ne Alqur'ani ya kiraye su da mutu'a, hajin tamattu'i da mutu'a na mata. Hajin tamattu'i hukuncin shi ya zo a cikin me? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Shi hajin tamattu'i hukuncin shi ya zo a cikin suratul Hajji. Shi kuma mutu'a na mata hukuncin shi ya zo a ina? A suratul Nisa'i. A nan gurin yake cewa shi kasaru shahawa wata harruzu anil wuqu'i fil haram, dan a samu garkuwa daga aukawa cikin aikata haram, wartikabi zina, da aikata saɓon zina. Wali hadha, dan haka ne warada suqutul infaq wal mirath lahunna. Shi yasa a auren mutu'a ba a tilasta asalin shi cewa sai an yi mai, sai an ciyar, sai an ainihin tufatar. Infaki ya ƙunshi sutura da ciyarwa da abin da ya shafi matsuguni, da ana ce mai infaq, nafaka. Wal miras, da gado, lahunna, ga su matan auren mutu'a ba, bi khilafi ziwajid da'im, sabanin auren dindindin, kama ya'ti, kama yadda bayani zai zo. Fala tastahiqqu fihi zawjatu nafaqa la bil aqd wala bit tamkin bil asl. Dan haka mata auren mutu'a bata cancanci wa'annan ba, wato hukuncin sai an bata matsuguni, sai an bata sutura, sai an bata tufafi ba. Sadaki za ta iya tsala sadakin da take so da asali ba, amma illa idza hiya sharatat zalik. Wannan matan lokacin da ta bijiro a cikin tambayar ta cewa to baka ganin shi wannan auren ba ciyarwa, ba sutura, ba kaza ba kaza, sai na ce mata wannan din mata na da haƙƙin ta sharɗanta. A tambayan da taimako wanda ba su sa a BBC ba, cewa tana da haƙƙin ta sharɗanta duk abin da take so. In ta ce ita aurenta sharaɗin sai ya kama mata gida, sai ya yi mata sutura, sai ya yi mata kaza, sai ya abinci, duk wannan in ya karɓa to dole ya lizince shi. Shi yasa a nan gurin yake cewa kai hatta gado in ta sharɗanta dole a auren nan da sharaɗin zan gaje ka za ka gaje ni, shikenan. In ya amince da sharaɗin yayi.
Illa iza hiya sharatat dhalika dimn al-aqdi fatastahiqqu bil aradi. To in ta sharɗanta haka a cikin ƙulla auren, to sai zama na ta cancanci wannan da me? Da aradi, ba bizati ba. Wato wannan sharaɗin shi ya mai da shi wajibi mai gida, mijin ya kammala dukkan wannan. A nan yanzu za mu dumfaru hujjoji kan abin da ya shafi shi kan shi auren mutu'an nan da wayannan mutanen suke son su ce kamar wani abu ne zina. In suna so su tuhumi annabi ne, to su fito su gaya mana. Wannan littafin da ke hannuna sunan shi Fathul Bari fi shari Sahih Buhari na Ibn Hajar, juz'i na 9, shafi na 80. In ka je kitabun nikahi, babun nahai Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an nikahil muta'ati akhiran. Wai akhiran, hana annabi da ya a ƙarshe na auren mutu'a, don sun ce mutu'a ta an halatta, sun ma aka haramta, aka halatta, aka haramta, sannan a ƙarshe aka haramta. To mu abin da ke da muhimmanci a wajenmu ba tsayawa kawo ruwayoyin da za mu yi munakashar su akan ba mu yadda da haramcin ba, shine wanda su da kansu suka tabbatar da an halatta din. In ka je ruwaya ta 5116 yake cewa haddasana Muhammad bin Basharin, haddasana Gundaru, haddasana Shu'ba an Ibn Abbasin wai an Abi Hamza qala sami'tu Ibn Abbasin su'ila an muta'atin nisa. Naji ana tambayan Abdullahi dan Abbasu hukuncin auren mutu'a. Farakhasa, sai ya ba da rahusan za a iya yi. Faƙala lahu maulan lahu, sai wani bawan sai da ya yanta ya ce masa, innama zalika fil hali shadid, wannan yana in ana cikin hali mai tsanani kenan, wa fil nisa'i qilla aw nahawhu, kuma akwai ƙarancin mata ko abin da ya kama da haka nan. Faƙala Ibn Abbas na'am. Sai Ibn Abbas ya ce e. Wato wannan da hadisin a ƙarshe me yake nuna? Ya yi rahusan auren me? Auren mutu'a. Hadisin da ya biyo bayan shi na 5117, hakanan da yake cewa haddasana Ali, haddasana Sufyan, qala Amru an al-Hasan bin Muhammad an Jabir bin Abdullah wa Salama bin al-Akwa qala, su bi sahabban nan suka ce kunna fi jaishin, mun kasance, wannan sai Buhari ne, mun kasance a cikin yaƙi, a cikin bataliya na sojojin yaƙi. Fa'atana rasulu rasuli rasul, fa'atana rasulu rasulillah, sai manzan manzan Allah, ɗan aiken manzan Allah ya zo mana sallallahu alaihi wa ali. Faƙala innahu qad udhina lakum an tastamti'u fastamti'u, an muku izinin ku yi mutu'a, to ku je ku yi. To Buhari dai ya kawo wannan, akwai hadisai fiye da haka nan, amma saboda lokaci ina da saƙonni na ɗan kawo shi ne. Kenan magana dangane da hukuncin mutu'a da cewa akwai bayani a kansa ba wani abu bane bako. In ka je wannan littafin da ke hannuna, shi ake cewa Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur na Jalaluddin Suyuti, juz'i na 2, amma da yake yana da bugu daban-daban, kowane bugu kake da shi, kai dai ka je ƙarshen wannan sura ɗin ta Nisa'i, aya ta 24, faɗin Allah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. A wannan bugun da ke hannuna a shafi na 155 ya kakkawo tafsiri dangane da wa'annan. Akhraja Abdu bin Humayd wa bin Jarir an Mujahid Mujahid cikin tabi'an da yake fassara yake cewa famastamta'tum bihi min hunna, me ake nufi da tafsirin wannan aya din da ya zo a Qur'ani? Qala ya'ni nikahul mut'a.